Gama da jami'an tsaro. Kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida a jihar Kaduna ya faɗa manema labarai cewar an yi nasarar hallaka Kacalla ne da waɗansu 'yan bindiga guda biyu daga wata ƙungiya ta adawa a wani ƙazaman musayar wuta da aka yi da su, al'amarin da ya baiwa wasu daga cikin masu garkuwa da mutanen damar tserewa. Haka zalika, Samuel Aruwan ya kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin munanan ayyukan da Kacalla ya guda aikata shine sace ɗalibai guda 121 a makarantar Bethel Baptist ta wato da ke Kajuma a can jihar Kaduna a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2021. Sai dai ya ƙara da cewar yayin da ake fafatawa da Kacalla da kuma 'yan tawagar ƙungiyarsa ta 'yan ta'adda, jami'an tsaro guda biyu sun bayyana cewa wato sun riga mu gidan gaskiya. Ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kogi ko ta bayyana matuƙar damuwarta kan yadda ake samun yawaitar garkuwa da mata, musamman ma a Lokoja, babban birnin jihar. Bayanin hakan dai ya fito ne ta cikin wata sanarwa da shugabar ƙungiyar ta FIDA a jihar ta Kogi, Liliana Ajuma Okolo, ta sanya wa hannu a yau. Lauyoyin dai sun nuna matuƙar damuwarsu da kuma bayyana cewa 'yan watanni da suka gabata an samu rahotanni na sace mata da ake tsare da su tare da neman kuɗin fansa, al'amarin da ya haifar da fargaba da rashin tsaro a tsakanin mazauna jihar ta Kogi. Lauyoyin sun buƙaci hukumomi da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakai na hukunta waɗanda suka aikata laifin tare kuma da gurfanar da su a gaban shari'a don tabbatar da adalci ga kowa. Rundunar sojojin Najeriya ta musanta rahotanni da ake yadawa cewa babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, yayin murabus daga kan kujerarsa. Wani rahoto da aka wallafa a yanar gizo da ya nuna cewa Lagbaja ya miƙa wasikar murabus ɗin nasa ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Rahoton ya yi kirarin cewa murabus ɗin nasa na zuwa ne sa'o'i 24 bayan ya tsallake rijiya da baya daga wani hari da aka kaddamar masa. Rahoton dai ya kara da cewar murabus ɗin Labajan ya jefa shugabannin sojojin cikin rudani. Majalisar Dokokin Jihar Kogi kuwa ta yi kira da gaggauta tsige shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Ola Olukoyede. Majalisar ta bayyana cewa ta yi wannan kira ne a saboda rashin da'a da ya yi a wajen gudanar da shari'a da ake yi wa tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello. 'Yan majalisar dokokin jihar a zaman da suka gudana a birnin Lokoja na jihar ta Kogi yau Litinin sun yi tir da abin da suka bayyana a matsayin wani hari na bazata da jami'an hukumar EFCC suka kai masaukin gwamnan jihar ta Kogi, inda suka bayyana cewar harin ne da aka kai wa gwamnan jihar ta Kogi Ahmed Ododo da kuma daukacin mutanen jihar Kogi. 'Yan majalisar dai sun zargi hukumar EFCC da yunkurin kashe tsohon gwamnan jihar kuma wanda ke kan karagar mulki a yanzu, inda suka jaddada cewar an daɗe ana takurawa tsohon gwamnan jihar kuma ya zama wajibi a daina hakan. Cibiyar wanzar da dimokuraɗiyya da ci gaba CDD ta buƙaci hukumar INEC akan ta aiwatar da sassa da suka dace da dokar zaɓe ta shekarar 2022 domin hukunta jami'anta da suka yi aiki a yankuna daban-daban da aka samu kurakurai a lokacin zaɓen gwamnan jihar Edo na 2024. Cibiyar ta CDD, wadda ta kasance mai sanya idanu a zaɓen da aka gudanar, ta kuma buƙaci INEC da ta inganta dabarun sadarwa da sauye-sauye da ka iya faruwa ko kuma a lokutan rikici domin sanar da masu kada ƙuri'a ko kuma kaucewa dukkanin wata rashin fahimta. Da yake magana ta cikin shirin daga ɗakin labarai na gidan rediyon Wazobia yau Litinin, shugaban sashen yada labarai na cibiyar ta CDD mai suna Arms Free a Janko ya kuma ba da shawarar gurfanar da masu sayan ƙuri'a da aka kama yayin zaɓen gwamnan jihar ta Edo na ranar Asabar da ta gabata. Da yake magana kan buƙatar wayar da kan masu kada ƙuri'a, a Janako dai ya bayar da shawarar tsabtace tsarin zaɓen Najeriya ga baki ɗayansa domin kaucewa sake faruwa al'amarin, inda ya bayyana cewa ɓangaren shari'a ne ke zama matakin ƙarshe da ke tantance waɗanda suka yi nasarar lashe zaɓe. Wata ƙungiyar farar hula mai suna Yiaga Afirka ta yi Allah wadai da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar na Asabar da ta gabata, inda ta bayyana cewa zaɓen cike ke da rashin gaskiya.
Bayanin hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da aka fitar yau ɗin nan ɗauke da sa hannun shugabar kwamitin sanya idanu akan harkokin zaɓen jihar Edan na 2024, Dr. Aisha Abdullahi, da kuma babban darakta na ƙungiyar ta Yiaga Afirka, Samson Itodo. Haka zalika, sanarwar ta yi nuni da cewar zaɓen gwamnan jihar Edo na 2024 cike yake da rashin gaskiya sakamakon rashin sanar da bayanai da suka kamata kan yadda aka gudanar da tattara sakamakon zaɓen, wanda a cewar ƙungiyar dai ya yar manuniya ce ta magudi da aka tafka. Ƙungiyar ta bayyana cewar ta cimma matsayar ne a bisa la'akari da tsarin tabbatar da gaskiya da kuma adalci akan yadda aka gudanar da zaɓen gwamnan jihar Edan. A nan ma dai jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar. Magaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa dai, Ambasada Umar Iliya Damagum, shine sanar da matsayar a wani taron manema labarai yau din na birnin tarayya Abuja. Ya kuma dagi akan cewa al'ummar jihar Edo sun zaɓi ɗan takarar jam'iyyar ta PDP, Dr. Asue Ighodalo. A cewarsa dai jam'iyyar PDP ta gano kurakurai da akan tsare-tsare da aka gudanar, har ma da yadda jam'iyyar APC ta haɗa baki tare da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da kuma 'yan sanda domin yin magudin da ransa yake so. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuwa ya yi watsi da shirin tsige shugaban riko na jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum. Jaridar Punch ta dai rawaito cewar Atiku Abubakar a jiya ya tuntuɓi mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa masu rajin ganin an tsige Damagun ɗin daga shugabancin jam'iyyar. Yayin da gwamnoni guda bakwai ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ke yunkurin tsige Iliya Damagum, wasu guda huɗu kowa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde sun goyi bayan ci gaba da zamansa akan kujerar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Sokoto kuwa, Alhaji Aliyu Suleiman, ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓe na dukkanin kujeru guda 23 bayan zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar da kansuloli a ranar Asabar da ta gabata a jihar ta Sokoto. A cewar shugaban dai, jam'iyyun siyasa guda 15 ne suka shiga zaɓen, duk da cewa babbar jam'iyyar hamayya a jihar ta Sokoto PDP bata shiga cikin zaɓen na ƙananan hukumomi ba. Nan take dai bayan sanar da sakamakon ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Sokoto, Alhaji Aliyu Suleiman, ya baiwa waɗanda suka yi nasarar takardar shaidar rashin zaɓe. Rahotanni sun nuna cewa da gwamnan jihar Ahmad Aliyu zai rantsar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin a wannan rana ta Litinin. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja kuwa ta yi watsi da karar da ke neman a tsige Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga matsayin shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Hukuncin wanda mai shari'a Yoko ya zartas a yau ɗin nan ya yi watsi da karar da ƙungiyar APC ta Arewa ta shigar saboda rashin cancanta. A hukuncin da kotun ta yanke dai ta bayyana cewa tsagin da suka shigar da karar da suka kasance wata ƙungiya ta jam'iyyar APC reshen arewacin Najeriya ta gaza tabbatar da cewar tana da iko ta shigar da karar. Mai shari'a Inyanya dai ya kuma bayyana cewa babu wata shaida da aka tabbatar an bayar ga wadda suka ta nuna cewa an yi wa mai karar rajista bisa ga dokar ƙasa. To ita kuwa ƙungiyar kurame ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi kira ga gwamnati da tabbatar da ganin ta aiwatar da alkawarin kafa hukumar nan ta kula da masu buƙata ta musamman a jihar. Wannan kira dai ya fito ne ta bakin shugabar mata ta ƙungiyar mai suna Mariya Ado Bello, wadda ta wakilci shugaban ƙungiyar kurame na ƙasa Kabiru Umar yayin wani taron tattaki a kan tituna wani ɓangare na tunawa da ranar magana ta hanyar nune ko kuma magana da wato ko kuma yin magana ga waɗanda suke da lalurar ji. Bello ya jaddada kalu ta jaddada ƙalubale da masu fama da matsalar ji suke fuskanta wajen samun ayyukan yau da kullum da kuma harkokin ilimi, har ma da ɓangaren kula da lafiya a asibitoci da kuma harkokin kotuna.
Ƙungiyar na neman dai gwamnatin jihar Kano akan ta sanya baki wajen samar da kayayyakin aiki na musamman da masu fama da lalurar taji suke fuskanta, da kuma suka haɗar da waɗanda za su yin tafinta ga kurame a makarantu da sauran wurare na taruwar jama'a, wanda ya kasance wani babban cikas a gare su.
To gaskiya abin da muke kuka da mai girma gwamnan jihar Kano ke muna so ko ina an sa mana mai da asibitoci, saboda matsalar da take faruwa kan musamman yan uwan mu kurame wanda za su zo asibiti kuma ba sa magana, kuma ba wani mai magana da zai san abin da yake damun su, bari in sanar da likitoci. Kamar yanzu misali zan baka, nan ba sati 2 ba matsalar da ta faru a cikin asibiti. Akwai wata bebiya ta zo asibiti na juna biyu, ta faɗi cewa tana fama da matsalar in za ta tsari kaɗan kaɗan ke zuba, rubuta mata maganin cewa wai zub da jini. To cikin yadda Allah ya ta wannan kurmar sai ta kwari ta zo gida na matsayina na shugaba. Na tambaya ta me yake faruwa, na karɓi katin kyan su cewa wai ha wai an rubuta min cewa wai ta je wasu mato na magunguna. Sai na karɓi katin daga hannu na ce mu je asibiti. Muka je, na tambayi likitocin wannan begen da yake damunta, suka ce a'a, wai tana da juna biyu kuma ta zub da jini. Na ce a'a, ta faɗa ne ta ce tana fama da matsala ne lokacin da za ta yi tsari baya zubowa, to shine matsala. Raina ya ɓace. To yanzu ba dan Allah ya kiyaye cewa wannan bibiyar ta so gida na ba kenan, kaga za a iya rubuta mata magani a bata sha kuma da zanyo mata matsala.
To shugabar mata kenan ta ƙungiyar kurame ta ƙasa a jihar Kano mai suna Mariya Ado Bello. A nan kuwa, yayin da majalisar wakilai za ta dawo daga hutun da ta yi na shekara a gobe Talata, muhimman batutuwan da suka hada da kudirin kasafin kuɗin shekarar 2025 daga shugaban ƙasa Bola Tinubu da batun sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa da sake fasalin tafiyar da zaɓe da dai sauran batutuwa ana sa ran za su kasance a kan gaba da kuma za a baiwa fifiko yayin zaman majalisar. An bayyana cewa 'yan majalisar dai da suka tafi hutu tun a ranar 23 ga watan Yuli na 2024 za su dawo ci gaba da zama domin shawarwari tare da tattaunawa da kuma ɗaukar matakai kan ƙalubale na rashin tsaro da tattalin arziki da matsalar man fetur da dai sauran makamantansu. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau ɗin nan, mai magana da yawun majalisar Akin Rotimi ya bayyana cewar a ranar Talata gobe kenan ake sa ran shugabannin majalisar ƙarƙashin jagorancin Tajuddin Abbas zai gabatar da jawabi wanda ake sa ran zai ƙunshi batutuwa da dama. Rotimi, wanda ke wakiltar mazabar tarayya ta Ikole da kuma Oye a jihar Ekiti, ya bayyana cewa za a tattauna akan dokoki da dama da aka soma tattaunawa a kansu a baya, la'akari da muhimmancin su dangane da makomar da kuma ci gaban Najeriya. Wasu mazauna sansanonin masu neman mafaka da ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno sun bayyana cewar an tilasta musu shiga sansanonin ne saboda halin kunci da ƙasa ke ciki. Mutanen, waɗanda galibin su mata ne, sun bayyana hakan ne a wata tattaunawa da manema labarai a birnin Maiduguri da safiyar yau. Sun bayyana cewa halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki yanzu haka ba za a iya jure masa ba, kuma ba za su iya zama a waje ba yayin da manyan motocin abinci da kuma kuɗaɗe ke shiga sansanonin a kullum ba tare da sun amfana ba. Da take magana daidai daga cikin mazauna sansanonin da ke makarantar sakandaren unguwar Ajilari, Aisha Kuda, ta bayyana cewa suna fama da yunwa, inda ta ce yanzu haka wasu daga cikin 'ya'yansu sun fara sata saboda kangin talauci. Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da kafa wani asusun tallafawa ibtila'o'i da nufin samar da ɗaukin gaggawa ga waɗanda matsaloli suka shafa a faɗin ƙasar nan. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun shi ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a fadarsa ta Bila da ke birnin Abuja. Asusun dai zai samar da kuɗaɗe ne daga matakai guda uku na gwamnati da masu zaman kansu domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa da sauran ibtila'o'i. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da majalisar zartaswa ta kafa wani kwamiti da zai sake duba madatsun ruwa a faɗin ƙasar nan, musamman ma madatsar ruwa ta Alo da ke jihar Borno, inda aka yi asarar rayuka da dama baya-bayan nan da kuma asarar dukiya mai yawa sakamakon ambaliyar ruwa da ta afkawa sassa daban-daban na birnin Maiduguri a jihar ta Borno. To ana shan labaran dai daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula.